A cikin shirin za a ji cewa jami'an tsaro a jihar Bayelsa sun dawo da doka da oda bayan ɓarke wani rikici tsakanin wasu al'ummomi guda biyu a jihar. Haka kuma za mu ji cewa ƙungiyar gamayyar matuƙa motoci na Najeriya NARTO ta baiwa ma'aikatanta umarnin su koma bakin aiki. Sai kuma shirin Allah ɗaya gari bamban da Ramatu Garba za ta kawo mana, amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum masu sauraro, barka da wannan lokaci, ga labaran duniya. A yau Talata mahaifiyar shugaban 'yan adawan Rasha Alexei Navalny ta baiwa shugaban Rasha Vladimir Putin haƙuri don ya ba da gawar ɗanta sannan a samu damar binne shi cikin mutunci. Sanye da baƙaƙen kaya, matar mamacin Yulia Navalnaya cikin wani bidiyo ta tsaya a gaban gidan wakafin da ke kewaye da shinge inda Navalny mai shekaru 47 ya mutu a ranar Juma'a. "Kwanaki 5 kenan ban samu damar ganin gawar shi ba," Navalny ta shaida cikin bidiyon. "Sun ƙi su bani gawar shi, sannan sun ƙi su faɗa min inda gawar take ba," ta ƙara da cewa. Ta ce hukumomi sun ƙi faɗa mata inda gawar Navalny yake. Tawagar Navalny ta ce hukumomin Rasha sun ce ba su san musabbabin mutuwar shi ba, sannan sun ƙi su ba da gawar shi. Sojojin Isra'ila sun ba da rahoton zafafa fada a yankin Khan Yunis a zirin Gaza a yau Talata, yayin da Majalisar Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya take shirin kaɗa ƙuri'a akan wani ƙudurin da Algeria ta gabatar na tsagaita buɗe wuta nan take, inganta kai kayayyakin jin kai da ƙin amincewa da sauyawa 'yan Filistinu matsuguni da ƙarfin tsiya. Jakadan Amurka a majalisar, wato jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce Amurka za ta yi amfani da ƙuri'arta don hana yin sulhu da ta ce yana iya janyo nakasu ga ƙoƙarin yunkurin yin sulhun da ake yi. Hotuna da aka ɗauka ta sama sun nuna ƙasar Masar ta fara gina dogayen shingaye a kusa da kan iyakarta da Gaza da zimmar hana shigowar mutane ko da an samu ficewar mutane da dama. WHO a yau Talata ta ce wato jagorancin kwashe mutane ita ta jagoranci kwashe mutane 32 da ke cikin tsananin jinya daga cibiyar Nasir a Khan Yunis a tsakiyar wata bata kashi. Ƙungiyar ta WHO ta ce jami'anta ne suka buƙaci kwashe majinyatan bayan samaman sojojin Isra'ila a makon da ya gabata da ya lalata na'urorin asibitin kuma suka daina aiki. Ƙungiyoyin da ke tsaron Bahar Maliya sun ba da rahoton wani hari da aka kai wa jirgin ruwa na dakon kaya. Wannan hari shine na baya-bayan nan cikin jerin hare-haren da mayaƙan Huti da ke Yemen mai samun goyon bayan Iran suka kai wanda ya dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. Hukumar da ke kula da safarar kayayyakin da ake bi da su ta ruwa ta Birtaniya ta ce harin jirgin mara matuki ya yi wa wani ma'aikacin jirgin ruwan rauni. Rahoton hukumar ya ce lamarin ya auku a tazarar kilomita 110 da kudancin Jibuti, sannan kuma ma'aikatan jirgin da ke kan hanyarsa zuwa madakatarsa na gaba suna cikin ƙoshin lafiya. Kamfanin tsaron ruwa na Birtaniya Ambrey ya ruwaito wani hari a wannan yankin, sannan ta ayyana cewa jirgin dakon kayan na ruwa ya taso ne daga Marshall Islands. Jirgin ya yi dakon hatsi ne daga Argentina a kan hanyarsa zuwa tashar jirgin ruwan Yemen a Aden. A ƙarshe, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da tallafin sojin dala miliyan 683 daga Sweden, wanda ya zo a daidai lokacin da Ukraine ɗin ke ci gaba da neman taimakon ƙasashen duniya a mamayarta da Rasha ta ƙaddamar. Zelensky ya ayyana tallafin Sweden da mai mahimmanci ga jajircewarta ga zaluncin Rasha, sannan babban sadaukarwa ga kare zaman lafiya da 'yancin Turai. Zelensky ya wallafa a kafar sadarwa cewa makaman atilari, makaman kare hare-haren sama, rokoki, jiragen yaƙin ruwa, motocin yaƙi masu jure bama-bamai da sauran kayayyakin yaƙi suna daga cikin abubuwan da ƙasarsa ke matuƙar buƙata a filin daga. Ukraine ba ya ce Ukraine ba 'yancin kanta kawai take ƙoƙarin karewa ba, amma na Turai baki ɗaya, a cewar Johnson. Sweden za ta tsaya da Ukraine iya tsawon lokacin da za ta buƙata. Ba zai yiwu a bar Rasha ta yi nasara ba.
Aisha Ma'az kenan ta karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wani rikicin al'ummomi makwabtan juna a jihar Bayelsa ya haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Sai da jami'an tsaro sun kai ɗauki tare da maido da doka da oda a cikin al'ummomin. Wakilinmu na yankin Naja Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoton.
A baya-bayan ne dai aka samu wani tashin hankali tsakanin al'ummomin garuruwan Okotuku da na Apollo da ke yankin karamar hukumar Yenagoa a jihar Bayelsa da ke yankin Niger Delta, inda nan take suka afka wa juna. Kuma rikicin na al'ummomin biyu ya samo asali ne tun jiya zuwa yau. Haka kuma bayanai na nuna cewa an samu salwantar ɗimbin rayuka da kuma dukiyoyi na al'umma da dama. Rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa ta tabbatar da faruwar lamarin, kuma ta ce mutane biyu ne suka halaka. Rundunar ta ce tuni ta tura jami'anta domin tabbatar da tsaro a inda lamarin ya faru. Da hakan kuma na tuntuɓi ASP Musa Muhammad, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa.
The youth of Opolo claimed they were murdered by Okutukutu youth who invaded their community. Upon receipt of this information,
Ya ce bayan da rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa ta samu labari rikici tsakanin al'ummomi biyu, tuni muka tura jami'anmu don tabbatar da doka da oda. Kuma kawo yanzu jami'anmu na ci gaba da gudanar da sintiri a inda lamarin ya faru. Ko da yake dai kawo yanzu mutane biyu ne suka halaka, yayin da wasu da dama suka jikkata. Kuma waɗanda suka jikkata tuni muka kai su asibiti. Kawo yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa ta kama mutane biyu da muke zargi da hannu dumu-dumu a wannan rikici.
The patrol teams discovered a lifeless body and also rescued a critically injured person to the hospital.
Wannan rikicin dai na al'ummomin biyu da ke makwabtaka da juna ya samo asali ne daga kan iyakar ɓangare dai ɗaya na zargin juna da cin iyaka. Da haka kuma na ji ta bakin wasu 'yan yankin da aka yi wannan rikici, kuma ga abin da suke cewa.
Some Okutukutu and Etegwe people clash over a land dispute, and which has led to some.
Wannan yana cewa ne, sunana Eric Siya, ya ce wannan daɗaɗɗen rikici ne musamman tsakanin al'ummomin biyu, kuma rikici ne kan iyakar ƙasa, sannan kuma sun fafata da juna, kuma an samu salwantar ɗimbin rayuka. Ko da yake dai ba ni da adadin waɗanda suka mutu. Kawo yanzu dai bayanai na nuna cewa an kai ɗimbin jami'an tsaro kama daga na soji da 'yan sanda da civil defense domin aikin sintiri tare da tabbatar da tsaro a inda wannan lamarin ya faru. Shi ma wani ɗan yankin Opolo da lamarin ya faru ya ce.
Well, Bayelsa is not known for community clashes in the sense that
Yana cewa ne, sunana Dr. Friye Oworiso, ya ce al'ummomin jihar ta Bayelsa a gaskiya ba sa son rikici, kuma waɗannan da ke rikici suna makwabtaka da juna ne, kuma muna ganin wasu matasa ne suka tada wannan rikici. Ko da yake dai kowane yanki da irin nashi ƙalubale, ko muna fatar samun sauƙi. Gwamnatin jihar ta Bayelsa dai tuni ta shigo cikin wannan batu domin ganin cewa an samu sasanci tsakanin ɓangarorin biyu. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To madalla, a gaida Lamido Abubakar Sokoto. Bayan shiga tsakani da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ta ɓangaren hukumar kula da dokokin man fetur da ƙaramin minista na albarkatun man fetur na ƙasar, Ƙungiyar masu motocin dakon man fetur na NATO ta dakatar da yajin aikin gama da ta shiga daga jiya Litinin, tare da baiwa ma'aikatan umarnin komawa bakin aiki nan take. Daga Abuja, wakilin Halima Abdulrauf ta aiko mana da rahoton.
Ƙungiyar NATO dai ta baiwa ma'aikatanta umarnin su koma bakin aiki nan take jim kaɗan bayan da aka karasa taron shiga tsakanin da gwamnatin Najeriya ta fara da su daga jiya Litinin zuwa yau Talata 20 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki, kamar yadda shugaban ƙungiyar Alhaji Yusuf Lawal Otman ya shaida wa Muryar Amurka.
Dama magana ne na kuɗin da ake biyan mu baya isan mu saboda komai ya tashi, amma dai kamfanonin sun ƙara mana kuɗi, sai dai ƙarin da suka yi mana bai kai ga abin da muke tsammani ba. To gwamnati ta shigo ciki ta ce dole mu haƙura da abin da aka ba da kuma mu samu dama nan gaba mu sake tattaunawa. Mun haƙura kuma za mu duba mu gani nan gaba ɗin zuwa sati 2, sati 3 ko kuma zuwa wata ɗaya mu gani ƙarin zai yiwu, in kuma bai yiwu ba za mu sake dawowa ta gwamnati mu duba mu gani don sake masu magana. Mun je yajin aiki, kowa zai koma aiki insha Allah. Ma'aikatan mu muna kiran su kowa da kowa ya koma aiki kuma ya saurara insha Allah duk kamfanin da muke aiki da su za su samu takarda cewa an ƙara masu kuɗi kuma za su ga ko nawa ne aka ƙara. Sannan za mu zo mu yi nazari mu ga abin da aka ƙara ba zai daidai da abin da muke tsammani ba, amma dai zai ɗan rage mana kaifi.
Shin menene ma'anar tsaida aikin da ƙungiyar NATO ta yi? Tsohon shugaban ƙungiyar kuma mai kula da ayyukanta a matakin ƙasa a yanzu, Alhaji Kasim Ibrahim Batayya, ya ce wannan matsaya tasu harka ce ta kasuwanci tsakanin mai dako da mai kaya.
Wannan tsayawar aiki haka ce ta kasuwanci tsakanin mai dako da mai kaya. Mai dako ice wa mai kaya ga farashin kuɗin dako na, mai kaya kuma ice ga abin da zan biya. To shine ba su samu daidaituwa ba, kuma alhaki ne na wannan hukuma ta NMDPR ta kirawo duk wanda yake da ruwa da hannu a harkar albarkatun man fetur, idan ba a samu sasantuwa a tsakaninsu ba ta sasanta su. Don haka an kirawo mu ƙarƙashin jagoranci mai girma minista na mai da kuma shi shugaban NMDPR, an zauna da su masu kaya da kuma mu masu dako, an ce mai hana mu sasantawa. Kowa ya faɗi nasa bayanin, kuma gwamnati ta ba da umarni mu koma mu zauna mu ci gaba da tattauna, mu tabbatar mun zo mu matsaya wadda za ta yi kyau ga ƙasa, ga 'yan ƙasa, kyau ga su kasuwancinsu, kyau da mu kasuwancinmu.
A ɓangaren gwamnati kuwa, shugaban hukumar kula da dokokin man fetur wato NMDPRA, Malam Faruk Ahmad, ya yi ƙarin bayani akan abin da ya wakana.
To dama matsalan ta shigo saboda kuɗin man diesel da ya karu saboda harkokin duniya da suka canza. So dakon da suke yi kamar daga maybe wajen depo depo na wajen Lagos sauran zuwa arewa ko zuwa wurare, sai ya zama cewa kuɗin diesel ya musu yawa kuma suna faɗuwa, ba su samun riba. Shi suka ce lalle sai an ƙara musu kuɗi. To kuma ba za mu ce za mu ƙara musu kuɗi ba, da mun ƙara musu kuɗi za a ƙara kuɗin mai, kuma shugaban ƙasa ce ba za a ƙara kuɗin mai ba. Saboda haka muka ce su je wajen wanda suke wa aiki su same su su yi yarjejeniya da za su ƙara musu kuɗi. Don kamar ka ce tashar mota ne, wannan son ya ɗauki kaya zuwa birnin Kebbi, da shi da mai ɗaukan kayan da mai mota za su yi muhawarar su. To shine kamar haka muka ce su je. To abin da ya faru yanzu, minista ya kira su, mun kira su, mun yi magana jiya da yau. To shine suka dai kai ga matsayi cewa to za su ci gaba da muhawara akan yaya za a yi, nawa za a ƙara musu. To yanzu NNPC sun ƙara musu kuɗi kuma Total sun ƙara musu kuɗi, amma sauran 'yan kasuwa ɗin ne suka su ƙara musu kuɗi kafin su ci gaba da aiki. To alhamdulillah an yarjejeniya cewa za su ci gaba da magana, amma saboda ba son jama'a su ci gaba da wahala, shi suka ce za su koma wajen aiki. An tsaya mu tsaya yanzu cewa za su je yajin aiki daga yau. To insha Allah komai zai zama yadda ya kamata.
Tun bayan cire tallafin man fetur a watan Mayun shekarar 2023 da ta gabata ne ake ta samun tashin farashin dakon kaya da kuma tsadar kowace litar man fetur, diesel da kuma iskar gas a ƙasar, inda a yanzu ana sayar da kowace litar mai a Najeriya daga naira 617 zuwa 700 sama. Lamarin da masana tattalin arziki ke dangantawa da rashin gudanar da bincike mai zurfi kafin cire tallafin man fetur. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halima Abdulra'uf, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban. Shirin da ke kawo muku halin rayuwar 'yan Afirka a Turai da sauran sassan duniya. Tare da ni, Ramatu Garba Baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar Bala. Ni na tashi ne a garin Kano, shekara ta 22 kenan a nan a London. Ina yin sana'a ne ta suya, kamar tsire kenan, amma nan ana kiran shi kamar street food. Shi ne wanda muke yi tsire irin namu na gida, amma duk abubuwan da muke amfani da su kamar yadda ake a gida su ma haka muke. Abin da kawai muka rasa shine tukuba.
To baƙonmu a shirin kenan, ɗanɗanon suya da gurasa da dafaduka da sauran kayan ƙwalan da maƙulashe na Suya Hot sun taimaka ainin a yaɗa cimar Hausa a unguwar Bakin da ke Ingila, inda Turawan Birtaniyan da sauran jama'a daga sassan duniya ke rige-rigen siyan naman suyan.
Da ake gasawa tamkar irin na ƙasar Hausa.
Akwai abubuwan da mu gaskiya mutane suke yi, muka ga cewa kamar irin ƙasar da muke zaune ba ƙasa ba ce ta irin mutanen mu kenan na arewa, ko kuma ce na Najeriya, ko kuma ce na Afirka. Akwai mutane wanda suka zo daga fanni daban-daban. Na ɗauki wasu abubuwan da muke da su a gida kamar gurasa, ne amfani da ita na modifying ɗinta, na mai da ita kamar wani abin da ake kira wrap ko kuma shawarma. Daga fulawa muke sarrafa komai har a samu wannan wrap ɗin. Nan kuma yajin ba ma yin irin mai ƙarfi ɗin nan, wanda saboda mun san irin jama'ar da suke zuwa suke siyan abincinmu, da yawa daga cikin su ba masu son yaji ba ne, amma saboda yaji din ya ba da ma'ana sosai, wanda mu ba lallai ba ne mutum ya fahimci abin da muke da shi irin mu mutanen mu na gida, saboda already muna da shi din. Amma su a nan yajin suna ba shi matuƙar muhimmanci, saboda in aka yi abu aka saka yaji a ciki, suna matuƙar ƙaunar shi, kuma abu ne wanda yake attracting mutane da yawa daga duk faɗin duniya, ƙasashen duniya baki ɗaya, waɗanda mazauna nan.
To ko me